Matsala yanzu ciwon nonon na kansan nan shine babbar matsala ta. Dare da rana dai yana fama da shi. Yana faman zogi, na ji dare da rana ko da washe. A wani lokaci yadda ya zafi kan tsawon shekara 3 kenan zafinsa. Daga farko kuma sominsa dai shekara 2 da ya fara zafi, kuma shekara 3 kenan somin tsananin babban tsananinsa.
So kansa dai ita ce kamar sankara. Sannan duk wani sassan jikin ɗan adam zai iya samun cuta na sankara. So the commonest ones da mukan gani a nan, based on waɗanda suka yadda suka yi, aka je aka yi histology, aka yi confirming, commonest one ana samun breast cancer, ana samun cervical cancer. Yawanci waɗanda muke gani a nan advanced form ɗin ne, wanda ya riga ya zama advanced, because yawanci ko da sun zo ɗin da wuri, aka je aka yi histology, aka tura su a yi histology, a yi confirming, in an ce musu ga abin da ya kamata a yi ko a yi refer ɗinsu inda za a je a yi managing abin, wa'yansun ba yadda suke yi ba.
Ko dai kamar kurji haka, kamar ƙwayar dawa ya fito. Ana nan ana nan yana ƙaiƙayi, kuma dai da ba sosawar ake ba, yana girma yana ƙaiƙayi, aka ce in bar taɓa shi. To da haka har ya girma, kaga sa kulallaki haka, kurar da jiga shi dan gefe da gefe. Kowanne kuma ya suka sai ya fashe ya yi ruwa, ya zubar da jini, ya zubar da ruwa. A haka nake so mun dai zuwa asibiti shekara 3 kenan, tsananin ciwon da ya fara zafi sosai da sosai shekara 3 kenan. Eh to, dalili da ban je asibiti ba, Allah ne bai yadda ba. Ka san komai sai Allah ya yadda ko?
Akwai abin da ake kira daji, wanda a Hausa gaskiya is a vague term wanda za a iya a fassara shi dai yadda ake so. Sai a ce masu ai ciwon jeji ne ko daji, baya son asibiti, baya son allura. A haka za su je su yi ta yin na gida har sai abin ya zama advance, ya ƙure, ya metastasizing, ya shiga gurare. In breast cancer ne, ya shiga ƙirji, ya shiga ina, kafin a lokacin kuma sai su resurfacing su dawo asibiti, wanda a wannan lokacin ko da a advanced settings ne, ba wani abu sosai da za a iya yi musu takamammai wanda zai reversing wannan abu.
Magungunan gida sai wannan ɗaci ɗan Darazo ɗin dai shine ne amfani da shi. To shi ma kuma da aka kunga aka ga abin baya saku ba, aka daina shansa. Kan banda an kula ba, bana amfani da kowane magani. Banda mai gidan ba sai yaron yayata, su biyu, daga mai gidan sai yaron yayata, su suke ɗaukan ɗawainiyar. So kuma kaga ƙarfi ya ƙare na mai gida.
Haka ma ko da na cervical cancer ɗin ne, despite akwai early signs da ake gani na su zuban jini, discharging ɗin wani ruwa ko mai wari haka da sauransu, idan aka ɗauki biopsy a je a yi histology ɗin, in wanda suka yardan kenan, in result ya fito ya confirming cancer ɗin, ba lalle ba ne suke yadda a je a yi managing ɗinsu, largely due to financial reasons, wanda a rural communities ɗinmu ba kowanne ne za su iya su ɗau wannan ɗawainiyar ba ma, sai an nemi taimako, wanda at the long run zai yi wuya a achieving wani abu sosai. Kira daga zan yi ga iyaye mata shine ana faɗi cewa duk wani canji da mace ta gani a nononta, ko na wani kumburi ko ɗan gululu, ko da baya ciwo, ta je asibiti.
Kuma ana koya musu yadda za su yi ta duddubawa su gani, in sun ga wani canji ko wani kumburi su je asibiti, ko kuma su ga a'a, jini na discharging jini daga bakin nonon ko wani canjin fata a jikin nonon, sai su garzaya su je asibiti a duba for early detection. Kuma in har aka yi detecting aka gani din, to a tsaya a yi abin da ya dace din, ko da referral ɗinsu aka yi zuwa center da is specialized for managing wannan abin, to sai a je, ko da a samu link da masu taimakawa sai a yi. So the same thing goes to cervical cancer ɗin. Akwai vaccine a yanzu, akwai kuma program da aka fitar da early cervical cancer screening da ake yi, su pap smear, su mai duk ana yi. Mace ta ga tana discharging abubuwa wanda bata fahimci abin ba, sai ta je a yi screening ɗinta a gani. Sannan yanzu kuma tunda vaccine ya fito, a yi advocacy, a ba da haɗin kai yara mata a musu wannan vaccine. Su misconception da ake da shi akan abin kuma, a tsaya a fahimtar da mutane da community leaders da shugabannin addini yadda za su wayar da kan mutane su fahimci abin, su karɓe shi hannu biyu.